Alaramma.
Saka da alkhairi.
Bari mu gangara, muna da tsokaci duk da haka.
Na'am.
Tsokacinmu idan ya gangara gabas zai ya tafi Kano. Na farko za mu yi kira da jan hankali zuwa ga al'umma Kanawa masu mulki da talakawa cewa dukkan idon duniya ya karkato kanku, ku yi ƙoƙari ku kawo ƙarshen wannan matsala ya zama Kano ta zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Zaman lafiya, duk wani nasara a duniya ba a samun ta sai da zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka kusan duk yadda za ku yi, ku yi amfani da hikima, kar ku biye wa masu ƙarya suna su buƙatar su taɓare kawai.
Ƙwarai ku.
Su fitina abu ne wanda ciki suka rayu, aikin su kenan. To ku kuma ku yi ƙoƙari da al'ummar garin Kano da kuma masu mulkinta, duk yadda za ku yi wannan ƙurai, ku yi ƙoƙari ku san yadda kuka yi settling ɗinta, garin ya zauna lafiya, kowa ya ci gaba da harkokin da ke gabansa. Saboda su gaba ɗayan ƙungiyar masu ƙarya suna dama an ƙirƙira ta ne akan tashin hankali da fitintunu, kuma abu ne wanda aka gina shi akan haka.
Tabbas.
Kuma malamansu har waɗanda suka rasu sun ɗauka hakan shine addinin musulunci, a haka suka gina su. Ina so sai ku saurara.
Na'am.
Na farko, Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Bayan dawowar shi daga Madina, ya yi huɗubobi iri-iri waɗanda shi a fahimtar shi hakan shine daidai a addinin musulunci. Amma abubuwan da ya faɗa ɗin duk kuskure ne, abubuwan da suke jaza fitina ne. To amma wajibi mu an karar da al'umma.
Gaskiya ne.
Saurara ka ji.
Ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kimtsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya kara akan nada, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majautawa, kowa ya tanadi abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku, da gaske nake faɗa muku. Ku kinsa, ku shi.
Kun ji na ɗaya? Mu je na biyu, guda uku ne zan sa dan ya zama shaida. Ai shaida ko uku aka zo, duk inda aka ba da shaida uku ai ta yi, inda ba zina bace ko?
Ta isa.
Ku fito titina mu wakilci kanmu. Kun ji wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa. Kowane ne, ko yayi kalmar shahada, ko yayi kalmar shahada, ko yayi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu.
Kun ji na biyu? To mu je na uku.
Da haka lalle za mu yi harbi da kwari da baka, ƙarasa kibiyar zuwa ga makogaran kafiri mun bar ma Allah. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom, lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama. Takin bom din da isar da alburushin zuwa ga makogaran kafiri Allah ne zai karasa.
To yanzu al'umma duk waɗanda suke da tanadi irin wannan, kai ka yadda ka biye masu ka tada magarinka hankali? Ina jan hankali zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano da sauran al'ummar Kano. Kano uwa ce, ku yi ƙoƙari kar ku bari wata fitina ta tashi a birnin Kano. Saboda duk wanda ka sani a nan Najeriya, in dai a arewacin Najeriya yake, sai ka samu akwai wani abu da ya alakanta shi da Kano.
Dole ne.
Saboda ita Kano ta zama uwa ga wurin al'umma, idan ta yamutse to gaba ɗayan arewacin Najeriya ce ta yamutse. Domin idan misali kai malami ne, to Kano cibiya ce ta malamai. Idan kai ɗan kasuwa ne, musamman kana arewacin Najeriya, sai an samu kana da alaƙa da Kano. Idan kai ɗan siyasa ne, za a samu kana da alaƙa da wasu manyan 'yan siyasa da ke Kano. In kai malamin tafsiri ne, akwai malaman tafsiri a Kano. Za ka samu da wuya mutum ya gama karatun shi bai alakanta karatun shi da wasu al'umma da ke Kano ba. Saboda haka Kano uwa ce.
Uwa ce.
Yanzu ku diba gwanaye da ake samu a cikin birnin Kano.
Tabbas.
To kun ga has masu ƙarya suna sun fara alakanta abin da zancen siyasa, cewa ko ai kaza ko ba za mu yi zaɓe ba ko kuma ba za mu zaɓi wane ba. Wannan abubuwan duk suna ƙoƙarin ya za su takalo wata fitina ne, ku kuma kar ku yadda.
Gaskiya ne.
Ku yi ƙoƙarin duk da su a yamutse a yi fitintunu a ce to amma ba wa'azin duka kowa ya shiru.
Ƙwarai.
Tunda dai yanzu misali saboda Allah, kai yanzu idan mutum ya ɗaga ka sama zai buga da ƙasa, a daidai lokacin da ya ɗaga ka zai buga da ƙasa, to baka ƙi sa ya taso ya kore ku duka ba.
Haka ne.
Ya yada kai ruga ya zama ba ka da kai ba. Ko ba haka bane?
Haka yake.
Saboda haka duk sanda fitina ta taso, abin da suke fata ya za su yi tawatse kawai, shikenan kowa ya rasa. To ina jawo hankalin al'umma, kar ku taɓa yadda ku yi fitina da su. In kuna da hujjoji da dalilai akan aƙida, kawai ku karanta musu, da sun nemi fitina ku ce ku ba ku iya ba. Ina fata an gane, shikenan kawai.
Mutum ɗaya ba ya faɗa.
Mutum ɗaya ba ya faɗa. Alaramma, muna da mangara ƙiya.
Na'am.
Abin da za mu tangaro shine akwai wani hadisi yana nan cikin Shu'abul Iman lil Baihaqi, na Baihaqi. Al Maqasidul Hasana ma ya kawo shi, shafi na 414. Kamar yadda na ce maku, shi hadisi kakka yi tsammanin cewa wai dan kaji an faɗi lafazi mai kyau a hadisi wanda ya kama da aya ka ce wannan hadisi da ji ya inganta, ba haka bane. Ko ka ji an faɗi ƙazamin hadisi ka ce da ji bai inganta ba, ba haka bane. Na gaya muku siyasa ce ta duniya. Idan aka kawo hadisi, in yayi daidai da ra'ayin wasu daga cikin masu uwa a gindin murhu, sai a ce hadisin ya inganta. Su kuma marasa rinjaye in suka kawo nasu, duk daɗin shi sai a ce bai yi ba. Shi yanzu wannan hadisi caye wa laysal iman bitamanni walakin ma wa qarra fil qalbi wa saddaqahu al amal. Suka ce imani ba wai abun da kariya kawai shine imani ba dan kariyo abu, a'a, abun da ke tabbatar da imanin mutum shine abun da ya zama shine a zuciyarka kuma aikinka ya tabbatar da shi, ya zama ka kudurci abu kuma ka dawo kaya aiki, wannan shine imani. Kaga wannan magana cewa ba da baki kawai ko abun da kariya shine imani ba, sai abun da zuciyarka ta kudura wannan abun sannan kuma ka je ka yi aiki da abun, wannan shi ake kira imani. Ba wai ka faɗi abu da baki ko kariya shi a zuci ba. Wannan kaga yayi daidai da aya da take cewa laisa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab man ya'mal su'an yujza bihi wala ajid lahu min dunillahi waliyya wala nasira.
Ƙwarai ko.
Cewa dan kariya abu ba shi ya nuna shi ne ba, sai in kayi aikin. Kamar da aka ce amlil insani ma tamanna.
Ƙwarai ko.
Shin mutum kawai duk abin da ya riya shikenan sai a bashi sakamakon shi? A'a, sai in kayi aiki. Ai kaga yanzu in ka ɗauko wancan hadisin, sai kaga wannan hadisin yana goyon bayan wannan ayoyin. To sai aka ce shi wannan hadisin ƙarya ne kwata-kwata. Idan zaka caje shi in dai a lafazi ne, kuma ba inda hadisin ya yi laifi.
Babu.
Amma kuma duk hadisan nan da ka sani miyagu da ake karantawa, dukkan su kuma na iyayen manzo Allah da sauransu nan, duk su kuma sai a ce wannan sun inganta. Amma kuma wannan maganganun su kuma sai a ce a'a, wannan ba su inganta ba. Nan zaka gane shi hadisin dukkan shi kawai fati fati ne.
Fati ne.
Akwai fatin masu rinjaye, akwai fatin Marasa rinjaye.
marasa rinjaye. Gaskiya ne.
Kafin mu gangara wurin masu kiran waya, masu kiran waya.
tambaya.
Akwai wani gidan TV da naga suna ta ƙoƙari, Albayan TV. Naga suna kawo bayanai sosai masu mahimmanci na wayar da kan al'umma. Su ma naga sun karkata wajen maganan kawo zaman lafiya. Ka san yanzu duk wata kafa da za a buɗe, ba kawar da ke burge ni irin wanda zan ga suna jawo hankalin al'umma akan maido zaman lafiya namu na asali wanda muke da shi a baya.
Gaskiya ne.
Kuma duk sanda kake so a magance ciwo, to sai an gano tushen ciwon. Yanzu dan ka je likita ka ce mai kan kana ciwo, kawai bai ɗaukan maganin ciwon kai ya baka.
Ba zai baka ba.
Babban abin da zai karkata kan shi, zai ci gaba da bincike ne ya gano me ya haddasa ciwon kan nan. A'a, typhoid ce, a'a, hawan jini ne. Likitoci sun ce kai kawai ba zai zo ya kama ciwo.
Gaskiya ne.
Suka ce jiyoji ne waɗanda suke yawo, dole sai akwai wani abu da ya yi causing. To sai su bincika mene ne kosa, mene ne abin da shi ya haddasa wannan ciwon kai, sai a ɗauki matakin wancan ciwon. To da wancan ciwon ya tafi, to shi ma ciwon kan me?
Sai ya tafi.
Sai ya tafi.
Ƙwarai ko.
To amma in ba a gano maganin wannan ciwon ba, to kai kuma zai ci gaba da ciwo ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan yanzu mu ma in ana son magance matsaloli na tsaro, sai an ɗauko source ɗin waɗannan matsaloli, a gano me dalilin su.
Ƙwarai ko.
Daga cikin abin da ya watsa zaman lafiya shine mummunar karantarwa da ake yi.
Ƙwarai kuwa.
To tunda mummunar karantarwa tana ciki, wajibi gidajen talabijin da gidajen rediyo su yi ta maido karantarwa ta asali wadda ake koyawa mutane zaman lafiya. To na ga wannan Albayan TV din suna ƙoƙari akan kawo karantarwa wadda take wanzar da zaman lafiya. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
To Allah mu ci gaba.
To, malamin mu na farko ya ce salam.
Na'am. Na'am.
Peace Ambassador, barka da dare, barka da wannan lokaci, barka da ƙoƙari.
Masha Allah.
Sako daga Yunus Abdullahi, mutumin Mubi ne.
To Malam Yusuf.
Wuro Harde sunan unguwarsa kenan.
Ya sunan shi?
Malam Yunus Abdullahi, mutumin Mubi.
Na'am.
Unguwarsu Wuro Harde.
To masha Allah, ina masa fatan alkhairi. Allah ya ƙara nasara malam na Mubi, ina maka fatan alkhairi, muna godiya.
Amin.
Suna ne na Filatanci.
Sunan Fulatanci ne.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai ko.
To shikenan, to mu ci gaba.
To. Sai malamin mu na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sako daga Wa'alamu Rabi'u.
Na'am.
Daga Rogo.
Na'am.
Mazaunin Kaduna.
To alhamdulillah.
Kusa da Shak Abdulsamadu yake magana ko?
Abdulsamad ba. To yayi, to muna masa fatan alkhairi, muna masa godiya, kuma yanda ya turo mana sako na gaisuwa da fatan alkhairi, mu ma muna masa haka. Duk abin da ya roƙa mana na alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayya da mu da shi a ciki.
Amin.
Ta bismillah.
Malamin mu na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Peace Ambassador, barka da wannan lokaci.
Na'am.
Ya ce ni ne Murtala Iliyasu.
Na'am.
Sabon garin dai Mashi.
Na'am.
Inkiya 'yan katako Saminaka.
Na'am.
Ya ce malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Fatanmu malam, Allah ya kawo arziki mai ɗimbin yawa mai albarka.
Amin, amin. To alhamdulillah, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Yadda kai muna fatan alkhairi, mu ma muna yi maka.
Amin.
Muna godiya.
Amin. Sai saƙon Malam Ismail.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, sunana Ismail Abdullahi.
Na'am.
Ina maka fatan alkhairi da kuma roƙon kuɗi masu ɗimbin yawa masu albarka wanda za a gudanar da tafiya Alƙur'ani.
Amin.
Allah ya kawo motoci manya-manya da jiragen sama da zaman lafiya.
Amin. Amin.
Ya yi addu'o'i.
Wannan abubuwa da ka roƙa muna fata Allah subhanahu wataala ya ansa su, ya ansa su, ya ansa su albarkacin Alƙur'ani.
Amin, amin. Amin.
Allah ya tabbatar mana da abubuwan da ka roƙa.
Amin, amin.
Ya kuma linka mana linkin balinki, kuma duk alkhairin da ka roƙa mana Allah ya sa mu nutse cikin shi da mu da kai baki ɗaya.
Amin. Allah ya ansa.
Na'am.
Sai malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum, Peace Ambassador.
Na'am.
Sunana Maharazu Hassan.
Na'am.
Daga Kazaure.
Na'am.
Mutumin Jigawa kenan.
Na'am.
Jigawa State. Ya ce ina wa malam fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
To alhamdulillah, muna godiya sosai. Allah ya ƙara nasara, Allah shi ƙara taimako. Mun ji saƙonka ya iso. Yadda kake mana fatan alkhairi, mu ma muna yi maka.
Amin, amin.
Mu ma muna yi maka fatan alkhairi.
Amin da Alƙur'ani.
Malam, barka da shigowa. To Allah ma ci gaba.
Sai malamin mu na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am, alaikum assalam.
Ya ce ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Ya ƙoƙari, ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
Da fatan kowa da kowa lafiya.
Amin, amin. Allah ya amsa.
Amin, amin.
Muna godiya sosai. Yau akwai masu godiya da fatan alkhairi kenan.
Saƙonnin gaishe-gaishe ne ɗumbi.
Saƙonni ne na gaishe-gaishe. To ai kiran ne wani zai kira ya kira ya kira ya kasa samu.
Lalle ka. Ƙwarai kuwa.
To sai ya ce bari ya tura saƙo.
Lalle kan.
To hakan ma yayi ai.
Ai saƙo ya cika malam, tun da akalla yanzu muna da saƙo ma wanda ba mu karanta ba sama da 600.
Sama da 600 wanda ba karanta ba. Tabɗi jam. To kaga sai dai a karanta abin da ya samu.
Ƙwarai kuwa.
Shi ke sa wani zai turo saƙon ya ga an daɗe kila ba a karanta ba.
Zai ga an daɗe ba a karanta ba.
To saboda yawan saƙonnin ne.
Ƙwarai kuwa.
Ta bismillah alam.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce mana maka fatan alkhairi.
Yawwa, to wannan ina ga ya samu shigowa shi. Malam, barka da shigowa. Muna tare dan uwa. Kana jin mu? To dan uwa, network ɗinka da ya maka tutsu. Network ɗinka ya maka tutsu. Alama ci gaba kawai.
To.
Network ɗin suke.
Malamin mu na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Malam Musa NDC, in ji shi kenan.
Na'am.
Mutumin Kaduna ne.
Na'am.
Ya ce mu dai malam mun kira mun kira amma dai bata shiga ba.
Na'am.
To, na turo saƙo, mana tare da ku ko da wani lokaci, Allah ya sa alkhairi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya ce ina da ya tambaya.
Na'am.
Ya ce shin sakin aure na horo nawa ne?
Guda biyu ne.
Ba takarda.
A'a, ba wani sakin aure na horo daban.
Ya yi magana sakin aure ne na horo wanda ba takarda.
A'a, ai babu shi wannan. Babu shi kwata-kwata.
Ko tsoratarwa ce?
A'a, shi hede nasiha, su gargaɗi, su nuni, su jan kunne, duk wannan ai akwai shi.
Gaskiya ne.
Amma saki kam sunan shi saki ai. Ba wani sakin aure da za a ce shi wai na horo ne.
Gaskiya ne.
Shi in mutum ya saki ɗaya to ana bin shi saura biyu. In ya ƙara yin wani to yana da damar komi. Amma in ya na uku kuma to wannan wato sai in an sake auro wani sannan a dawo wurin shi.
Ba magana horo.
Ba magana zancen horo. Shi ai abin da yake magana gani yake ai bai rubuta takarda ba ko? Shi wannan rubutu shaida ce.
Gaskiya ne.
Yanzu Allah bai yi magana in za a anshi bashi a rubuta ba?
Yayi.
To sai ka je wurin mutum ka anshi naira miliyan 1 bashi, sai ya zama ba a yi wannan rubutun ba. Shi kenan yanzu wannan bashin babu shi saboda rashin rubutu?
A'a.
Bai biyo ka kuɗin ba, ƙarya ce?
Dole ya biyo.
A matsayin shaida ne aka ce a rubuta ila ajalin musamman fakatubu. To shi ma rubuta takarda da ake na saki a matsayin shaida ne, sadda ka sake ta ɗin nan kace na sake ki, ta saku. Kawai wannan takardar shaida ne ake rubutawa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Yawwa, bai yiwa ai bashi kawai ka anshi bashi ka ce to ai ba a rubuta ba. Ka ce to shikenan wannan bashin babu shi. A'a, yana nan. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
A babu shi, wannan abin da yake magana babu shi. Eh, babu shi a rama.
Saki saki ne.
Yawa, saki kawai shi saki ne.
Gaskiya ne.
Eh, shi ma kuma aure aure ne.
Gaskiya ne.
In dai ya cika sharuɗa to ya zama aure. Haka shi ma saki, in dai mutum saki ya shi kenan. Kuma duk kalace kalace da malaman fiqh suke yi, ai ta kawo wasu abubuwa a ce in mutum ya yi ma matar shi kaza a matsayin saki yake, in aka yi kaza a matsayin saki ne. Wai ko buta ta ka miƙa mata in ta ce maka saki, in ka ce na saki, ya bai ya zama wasan kwaikwayo ke. A shi saki saki ne, sai in mutum ya saki da niyyar saki.
Gaskiya ne.
Eh, amma ko riƙe ta kai in ta ce sakanni ka ce na sake ki, wai sai a ce to shi kenan, ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, wannan ƙarya ne.
Abu ya zama wasa.
Yawwa, in ka ce sakanni ka ce na sake ki, ba kuma kana nufi cewa saki ne wancan na aure ba, ko ka faɗi kalmar na sake ki so dubu, ya zama shi ba nufin ka kana magana alaƙa aure ba, kila wani abu ne ka riƙe ta ta ce sakanni ka ce na saki, to wannan bai nuna cewa wai ka sake ta ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, aure ba wasa ba ne.
Aure ya
To yanzu in ka ce mani haka nan ne cewa wai in ta ce sakanni, to in ka haɗu da ita ma ka ce na aure ki, shi ma ta auri kenan.
Haka yake ƙwarai kuwa.
Tunda abin ya zama shirme.
Eh, tunda ki wancan
Da ka haɗu da ita bisa je ka ce to dan haka wancan na aure ki, kenan ta auru.
Ina.
To shi ma haka ne, bai yiwu haka kawai dan ka wani abu ya faru ta ce ka riƙe ta ta ce sakanni ka ce na sake ki, wai shi kenan ya zama sakin aure ne, ba wasa ba ne abun aishi.
Gaskiya ne.
Eh, shi aure ya wuce wasa. Lokaci gashi yana hararan mu, bari mu ga ko za mu samu wannan ya magana. Barka da shigowa dan uwa. Ka kira kuma gashi lokaci ya mana halin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.